إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke na cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda kuma ya zo daidai da 3 ga watan 4 miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda ba mu gushe ba muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, inda a yau ma za mu tashi daga kan aya ta 54 zuwa abin da ya sawwaka. Kafin mu shiga karatu, muna marabtar bakinmu da suka zo daga jihar Katsina, a su Malam Adam Husaini da shine shugaban kwamitin karatunmu na Adda'u Waddawa ko Uddatu Sabirin, majalisin da ake a masallacin Modibbo. Tare da shi akwai ‘yan uwa su Malam Mustapha, su Malam Aminu da Malam Abdullahi da HK Hassan ko Husaini. Muna musu barka da zuwa, kuma muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya sanya wannan tattaki nasu cikin mizanin ayyukansu masu kyau, kuma Ubangiji yadda ya kawo su lafiya ya mai da su gida lafiya. Sannan a cikin karatunmu na shekaran jiya na faɗi littafin Mustapha Sibai, wanda nake cewa ina ma a ce a samu wasu su fassara shi zuwa Turanci, saboda 'yan bokonmu masu kishin addini, masu son karatun addini, domin su karanta su ga irin tataɓarza da aka sha da masu yaƙi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun daga Mu'tazilawa, Khawarij da kuma Orientalist, da waɗanda suka shiga riga ta addinin Musulunci ko ta malinta, amma kuma suke ƙoƙarin su ture ko su rushe wannan tushe babba wanda akan shi ne aka gina hukunce-hukunce na Musulunci bayan Alƙur'ani. Wannan littafi tun cikin 1960 da wani abu Dr. Mustapha Sibai ya rubuta shi a matakin digirinsa na uku a Jami'ar Azhar. Kuma shi wannan malami ɗan ƙasar Siriya ne, amma karatu ya kai shi Masar, da ya karatu a hannun malamai manya a ƙasar Masar. Kuma abin da ya karanta shine usulul fiqh. Usulul fiqh ya karanta, kuma yake bawa sunnar Annabi wato kariya, ko ma ya bata sunna, ya bawa sunna kariya. Saboda karanta usul ba shi yake nuna kai yaki da sunna ba. Usulul fiqh shi ilimi ne wanda yake nuna maka yadda zaka iya tato hukunce-hukunce daga Alkur'ani da sunna, daga Alkur'ani da wannan hadisan na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka samu hukunce-hukunce, zaka gano hukunce-hukunce, ko ya zaka auna hukunce-hukuncen da wasu suka gano daga waɗannan madogara guda biyu. Saboda shi usulul fiqh ilimi ne da yake hidimtawa mutum ya fahimci Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ilimi ne da asali an gina shi dan a yaki sunna ba. Illa iyaka dai wasu sun shigo da wasu abubuwa da dama a ciki, ga wanda da suke karatu sun san cewa an shigar da tarkace mai yawa a cikin harkar usulul fiqh. Har ma daga cikin makarantu guda biyu da suka shahara na usulul fiqh, akwai madrasatul fuqaha, akwai kuma madrasatul mutakallimin, wanda ita madrasatul mutakallimin din ita ce yawancin malaman da suka rubutu a mazhabar Malikiya da Shafi'iyya Duk ake dangana su zuwa ga wannan makaranta, sabanin madrasatul fuqaha, ita ce makarantar da almajiran Abu Hanifa suka yi rubuce-rubucen usulul fiqh akan doron wannan ka'ida ko wannan makaranta. Idan muka duba farkon wanda ya fara rubuta usulul fiqh a rubuce shine al-Imam Shafi'i, shine farkon wanda ya dawwana usulul fiqh. Kuma a cikin littafinsa na farko shine ar-Risala, a ciki ya ba da kariya mai tsoka game da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayi fada da masu cewa ba za su karɓi akhbarul ahad ba, ɗaiɗaikun hadisai da aka ruwaito su daga ɗaiɗaikun mutane, sai wanda suka zo ta hanyar tawatur. Tun a cikin wannan littafi da aka fara gina tubalin farko na usulul fiqh a rubuce, tun a lokacin ya ba wa sunnar Annabi kariya. Imam Shafi'i shine wanda ya shahara da maganarsa mutawatira, idza sahha al-hadith fa huwa madhhabi, idan hadisi ya inganta shine mazhabata. To kaga kuma shine farkon wanda ya fara rubuta abubuwan da suka shafi ilmin usulul hadith, ilimin hadisi. Kaga ashe usul tushen sa an dora shi ne akan waɗannan, akan ilimin, akan wannan ilimi na abin da ya shafi alqur'ani da dilalarsa da kuma sunna da dilalarta. Akan wannan aka gina shi usulul fiqh. Duk da cewa daga baya ga wanda suke sani akwai waɗanda suke yan ɓata gari sun shiga cikin harkar usulul fiqh din, wasu ma ko sallah ba sa yi, sun yi rubuce-rubuce a ciki kuma sun zama manya-manya. Sannan mutakallimun sun yi rubuce-rubuce wanda har ma suka ɗan fara shi da ilmul mantiq. Ake ganin ma in baka san ilmul mantiq ba za ka ma fahimci yaran usulul fiqh din ba, amma usulul fiqh ba haka yake ba. Idan muka karanta littafin As-Sam'ani Qawati'ul Adilla, a farkon muqaddimar sa yayi dogon bayani akan yadda da dama daga cikin waɗanda suka riƙa ma rubutu akan usulul fiqh ba san fiqhun ba, ba waɗanda suka san fiqhun ba ne suka yi rubutu akan usulul fiqh din. Da dama daga cikin su akwai waɗanda sun sani ɗan kaɗan, amma yawancin su ba su san shi ba ma, ba su da alaƙa da shi. Ala ayyati hal, shi wannan malami Mustafa Sibai abin da ya karanta usulul fiqh shine kuma ya kafa kulliyatu shari'a ta Dimashq. Shi ya fara kafa kulliyatu shari'a wanda ake karantar da shari'a da fiqh da waye da waye a ƙasar Dimashq. To abin mamaki, a littafin sa ya zama na littafi ne da duk wani mai ilimi ya karanta shi zai san cewa an yi kyakkyawan bincike kuma ya yi ba da kariya ta ilimi mai ma'ana ga 'yanci ranar addini su Goldziher da Joseph Schacht, waɗanda suka yi ta ƙoƙarin ya za su rushe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sanya wa mutane shakka akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama wannan shine abin da za a yi da farko. Shi alqur'ani, musulmi zai wahala ka zo ka ce masa alqur'ani ƙarya ne ya saurare ka, amma ka ce hadisi, wannan hadisin duk wasu ne suka zauna suka yi ta faɗa, suka yi ta rubutawa, wanda ba ƙaramin karatu ba sai a ruɗe shi da wasu maganganu, shi kenan sai yadda. Abinda yanzu yake faruwa kenan a cikin wasu daga cikin matasa, Allah shirye su. To abinda nake so dama in sanar shine na ba da shawarar cewa a fassara shi, sai ɗazu aka turo min shi, a ashe tuntuni ma an fassara littafin zuwa turanci, The Sunnah and Its Role in Islamic Legislation. Yana nan PDF ɗinsa, mun saukar da shi a na saukar da shi a shafi na da kuma page ɗinmu, kuma za a ci gaba da yaɗa shi saboda 'yan boko mu masu sha'awar karatun addini su karanta shi don su fahimci tun yaushe ake wannan daga, ba wani sabon abu ba ne, kuma yadda waɗancan masu ƙoƙarin su yi wa addinin musulunci karan tsaye ta wannan ƙofa ba su yi nasara ba, suka gama rubuce-rubucensu da tarurrukansu da abubuwansu duk suka yi suka gama, aka kai su makabartar tarihi aka binne su. To haka nan duk wani wanda zai zo yanzu ya ɗaga muryarsa ya ce zai yi faɗa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to shi ma haka nan za a kai shi makabartar tarihi a binne shi. A cikin bayani na wancan da ya gabata, Na faɗi Ahmad Amin, wanda na ce ɗansa ya yi rubutu yake cewa shi dai bai taɓa ganin shi yana sallah ba, kuma a lokacin da ake azumi ma baya ganin shi yana yi. Ɗansa ne. To wancan lokacin na faɗi sunansa Mustapha, sunansa Jalal. Jalal yana da muzakkira da ya rubuta, diary ɗinsa. To a cikin muzakkirar sai wannan maganar, shafi 302 zuwa 303, yake cewa ya taso a gidansu, ya san babansa, babansa alƙali ne, shi Ahmad Amin alƙali ne, kuma ya yi rubuce-rubuce da yawa, ana ganin shi ya san shari'a, kuma sannan adibi ne, masanin adabin larabci, duk da cewa wasu suna ja da wannan a cikin tsarekunsa, suna ja da cewa ya san adabin larabci, amma dai ya yi rubuce-rubuce da yawa. To cikin irin abubuwan da suka riƙa cusawa a littattafansu, wanda daga baya wasu suka zo suna karantawa da makauniyar da makahon ido da makauniyar basira, suka ɗauka cewa wani bincike ne, irin maganganun orientalist mustashriqo ne, yanci ranar addini da suka riƙa cusawa a cikin rubuce-rubucensu dangane da abin da ya shafi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shi Jalal shine ya rubuta a muzakkirarsa cewa Ahmad Amin, wanda shi a cikin littafinsa Fajrul Islam ya rubuta cewa sahabbai su suka a zamanin sahabbai su suka fara yi wa Annabi ƙarya. To kaga tun daga nan ya rushe wata ƙa'ida babba da Ahlus sunna suka gino akan ta, shine sahabban Annabi adalai ne. In ka sa shakka a cikin sahabban Annabi, to shikenan ka sa wa tushen shakka gaba ɗaya. Komai ya zo sai a ce to ai ba mu da tabbas sahabin ko shi ma yana ƙarya, wanda mu muna da tabbacin cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa yi wa Annabi ƙarya. Akwai littafin Mustafa Muhammad Mustafa Al-A'zami, wanda ban faɗe shi ba a wancan lokacin. Muhammad Mustafa Al-A'zami malami ne mutumin Indiya, ya yi karatunsa ina jin a UK ya karatunsa, ya karantar a Jami'atul Imam Muhammad bin Saud. Ya rasu shekaru kaɗan da suka wuce a baya. To ya je har tushen 'yan orientalist ɗin, ya je gabansu, manya-manyan malaman ciranin addinin, abunsu ya yi karatu. Da ya tashi rubuta PhD ɗinsa sai ya rubuta akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauki irin ƙarerayin su Goldziher da Schacht, ya yi kace-kace da su da ilimi wanda yake na asali da ilimi wanda yake mai tushe a ƙarƙashin su orientalist. Littafinsa Dirasatu fil Hadithin Nabawi, asalinsa da turanci ya rubuta shi, sannan daga baya mai da shi da larabci volume guda biyu. Har zuwa yanzu ban taɓa ganin na turancin ba wanda shine asalin, amma daga baya mai da shi zuwa shi kansa wannan littafin shi ma mayar da martani ne ƙarƙarfa akan waɗannan 'yanci ranar addinin wanda suka tuka cewa shi hadisin manzon Allah ma musulmi ba su farga ba suka fara rubuta shi sai bayan shekara 150 da barin Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya, bayan kuma duk an riga an gama yin barnar da za a yi, wai sannan suka farga suka ce a'a, a zo a rubuta hadisan Annabi, a rubuta hadisan Annabi, bayan kuma abu ya riga ya lalace. To sun yi wannan da'awar su 'yan orientalist. To ya bi cikin littattafan musulmi inda ya tabbatar masa cewa Annabi tun yana dare aka fara rubuta hadisansa, tun yana dare sa Abdullahi ibn Amr ibn al-As suka riƙa rubutawa. Har Qurayshawa suna cewa Abdullahi ibn Amr, kai kana rubuta abin da mutumin nan naku yake faɗa a cikin kowane yanayi, wani lokaci yana cikin fushi, wani lokaci yana cikin murna, za ka iya rubuta abin da ba daidai ba. Ya zo gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce da shi ka rubuta duk abin da na faɗa, na rantsi da wanda raina yake hannunsa babu abin da yake fitowa daga bakin nan nawa sai gaskiya. A lokacin ya rubuta littafinsa da ake kiransa As-Sahifatu Sadiqa. Shi ne a littafan hadisi za ku ga ana ruwayarsa da isnadin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi.
Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, Amr ibn Shu'aib ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Abdullah ibn Amr ibn al-As. Haka nan Jabir ibn Abdullah haka ya rubuce hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ban kwana tun daga fitarsa daga Madina har ya je yayi kwanakin da zai yi a Makka, aka yi hajjin hajji ya dawo Madina. Duk ya rubuta komai da ya faru a hanya, a miƙati, abin da ya faru bayan an shiga Makka, da abin da ya faru a Mina, da abin da ya faru a Arafa, da abin da ya faru a Muzdalifa, da abin da ya faru a zaman Mina, da abin da ya faru a Makka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko, da inda ya zauna a abin nan a ƙarshen Mina, al-Muhassab, Wadi al-Muhassab, da dawowarsa cikin garin Madina. Mansak ne yana da Imam Muslim ya ruwaito shi bi kamili a cikin littafinsa. Mansak ne wato aikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Riwaya abin Jabir ibn Abdullah. Haka nan Ubadah ibn Samit shi ma ya rubuta ga sahifar Hammam ibn Munabbih an Abi Hurairah da sauran waɗanda tabi'ai suka rubuta. Duk ya tattara waɗannan bayanai waɗanda su waɗancan 'yanci ranar addinin suke ta ƙoƙarin su ɓata su ko su ture su ko su rufe su, su riƙa kawo nasu bayanan na ƙarerai suna watsawa, ba don kuma da a sa musulmi shakka game da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau ɗaliban ilimi su samu littafin Professor Mustapha Al-Azami, Muhammad Mustapha Al-Azami, Dirasatun fil Hadith an-Nabawi. Ban taɓa ga na turancinsa ba, amma dai na san watakila the studies on the prophetic hadith ko hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So wannan shine dan tambihin da nace zan ƙara akan abubuwan da suka gabata. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. فذرهم في غمرتهم حتى حين. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce fadharhum fi ghamratihim hatta hin, ka rabu da su cikin ɗimuwarsu har zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi labarin al'ummomin da ya halaka a baya lokacin da suka ƙaryata manzannin Allah, wanda wannan ya zanto darasi ne ga Qurayshawa, to sai Allah subhanahu wata'ala yake magana da annabinsa sallallahu alaihi wasallama game da sha'aninsu, yake cewa fadharhum, ka rabu da su ya Rasulullah, ka ƙyale waɗannan mushrikan waɗanda suka yi wa addinin su ayaga, suka kacaccala addinin su. Matsayin su bai wuce matsayin waɗancan al'ummomin da suka gabata ba, wanda su ma suka bijirewa annabawansu, suka yi wa addinin su gunduwa gunduwa. Ka ƙyale su cikin ɗimuwarsu, fadharhum fi ghamratihim, ka ƙyale su cikin ɗimuwarsu, ka rabu da su cikin batansu da gafalarsu wanda suka nitse a cikinta har lokacin da azabar mu za ta zo ko lokacin da mutuwa za ta zo musu. Ka rabu da su su ci gaba da ɗimuwar da suke yi ko su ci gaba da bindin-bindin cikin batan da suke har lokacin da azabar mu za ta zo musu ko kuma lokacin da mutuwa za ta zo musu. Kamar yadda Allah ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Allah ce lalle waɗanda suka yayyaga addininsu suka maida addininsu ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay, ba kai ba su, innama amruhum ila Allah, al'amarinsu yana ga Allah, thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sannan Allah zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa. Saboda haka a ba su cikin ɗimuwarsu da harigidansu Da hayaniyarsu, da yadda zuciyarsu san duniya ya mamaye zukatansu, da yadda san duniya ya mamaye zukatansu, san dukiya da san 'ya'ya wanda suka hana su su yi gaggawa cikin aikin alkhairi, sai suke zaton kuma abinda muka ba su na dukiya da abinda muka ba su na yawan 'ya'ya mun yi haka ne saboda suna da matsayi a wajenmu, haka suka yi zato. Allah ce ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin, shin suna tsammanin abinda muke karar su da shi, abinda muke ba su shi na dukiya da 'ya'ya, nusari'u lahum fil khairat, muna gaggauto musu da alkhairi ne, sakamakon alkhairi ne? Bal ba haka bane, la yash'urun, ba sa ganewa ne. Allah yake gaya mana cewa abinda waɗannan suke ciki, kafiran nan suke ciki na ni'ima da jin daɗi da dukiya da ta baibaye su ta ko'ina, da ‘'ya'yan da suke alfahari da su a tsammanin su cewa su wasu nagartattu ne a gurin Allah, wato wasu nagari ne a gurin Allah, shi yasa Allah yake musu wannan, ko kuma a'a yana yi musu saboda addinin su mai kyau ne, addinin su karɓaɓɓe ne a gurin Allah, shi yasa Allah yake ba su duniya. Allah ya nuna musu samsam abin ba haka yake ba. Idan wannan abin da Allah ya sa ya ba su na dukiya da 'ya'ya da matsayi da ƙyale-ƙyalen duniya da yake hannunsu, idan shi ne yake sa musu ruɗu, suna ɗaukan kansu a bakin wani abu, suna ganin kamar su wasu 'yan lele ne, 'yan shalele ne a gurin Ubangiji, to sun yaudari kansu. Wannan ba ma'auni ba ne a gurin Allah subhanahu wata'ala, ba ma'auni ba ne. Shi ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya musu wannan, a yahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat, tsammanin su muna gaggauto musu da sakamakon alkhairi ne, wato suna ganin sakamakon kyawawan ayyukan su ne tun a duniya. A'a, ba haka bane. Lace zarni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda. Allah ce rabu da ni, ƙyale ni, wa man khalaqtu wahida, da wanda na haife shi shi ɗaya, shi kadai zo duniya, ba da wanda ya zo ba, shi kadai muka turo shi duniya. Waja'altu lahu malan mamduda, na bashi dukiya ma duduwa, wa banina shuhuda, da ƴaƴansa waɗanda yake halarta tarurruka da su, yana yin alfahari da yawansu. Wa mahattu lahu tamhida, na shimfida masa duk wani jin daɗi. Thumma yatmamu an aziz, sannan yake kwaɗayin ma in ƙara masa, yake ganin cewa in aka je lahiran ma su za su ci lahiran, cewa lahiran ma yadda suka ci duniyar, to a lahiran ma su za su ci. Allah ce kalla fafau, ba haka bane. Innahu kana li ayatina anida, ya kasance mai tsaurin kai, mai taurin kai game da ayoyinmu, baya imani da ayoyinmu. Innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda, zan tirsasa shi ya shiga cikin jahannama, ya hau wahala bayan wahala. Saboda haka ashe kaga dukiya ita kadai da matsayi da wani jin daɗin duniya ba shine ma'auni ba. Kada wannan ya yaudare ka, ya ga cewa duk wani abu na duniya Allah ya hore maka, yana baka, yana ƙara maka. Ka zaci cewa saboda kana da wani karɓuwa ce ta musamman a gurin Allah shi yasa kai yake maka haka. Wannan ta lalace, ta lalace Ubangiji yake mutum. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithman wa lahum azabun muhin. Allah ce kada waɗanda suka kafirta su taɓa yin tsammanin cewa wai dan muna jinkirta musu, Muna musu talala, muna sakan musu duniya, su zaci cewa wannan alkhairi ne gare su. Bal a'a, Allah ce ba haka ba ne. Inna ma numli lahum liyazdadu isma, muna musu wannan jinkiri ne dan su ta ƙara laifuffuka, yadda Ubangiji subhanahu wataala zai musu mummunan kamu ranar gobe kiyama. Wannan ayar tana da ban tsoro. Imam Malik yana cewa wannan ayar tana da ban tsoro. Bawa ya riƙa ganin jinkiri da Allah ya bashi da jin daɗi da Allah ya bashi kamar wani gata ne yake da shi a gurin Allah, bai san cewa Ubangiji yana masa haka ba ne dan ya kama shi da kwakwarar hujja cewa a ranar lahira sanda zai titsiye shi, menene ban maka ba, nayi maka kaza, nayi maka kaza, nayi maka kaza, nayi maka kaza, na baka jinkiri, amma duk da haka ka ƙi imani da ni, ka ƙi min biyayya, ka ƙi ansa kiran annabawa na. Kaga hujja ta tabbata a kansa. Saboda wani Allah subhanahu wataala yakan bashi yayi dogon rai, yayi dogon rayuwa, ba dan kuma saboda hujjar Allah ta ƙarfafa a kansa, ba kuma abin da zai gaya wa Allah a ranar gobe kiyama. Saboda a nan din Ubangiji ya masa, ya kuma daga masa kafa, ya ba shi dama, inda zai tuba bai hana ya tuba. Idan mutane suna yin 60 70 shi yayi 100, amma duk da haka wannan ɗarin duk gaba ɗaya ƙare ta cikin tsiya da lalata da saɓan Allah, to me zai je ga wa Allah? Ce inna ma numli lahum liyazdadu ithma wa lahum azabun muhin. Allah subhanahu wata'ala yakan ba mu wasu wani abu na duniya dan ya zama sanadiyar azabtuwarsu, ya zama sanadiyar azabarsu. Wani Allah ya bashi dukiya dan ta zama sanadiyar azabarsa, wani Allah ya bashi ‘ya'ya, wani Allah ya bashi muƙami, wani Allah ya bashi tsawon rai, wani Allah ya bashi ilimi, dan ya zanto wannan ilimin sanadiyar azabtuwarsa ne ranar gobe kiyama. Allah ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati ad-dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Allah ce kada dukiyoyinsu da ‘ya'yansu su baka sha'awa, kada ka ga yawan ‘ya'yansu ko yawan dukiyarsu ta sa ka riƙa sha'awa, wannan kai ya birge ka. Innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Allah yana sanya azabtar da su ne da wannan abin da ya ba su tun a nan duniya. Wani Allah subhanahu wataala zai ba shi dukiya amma ta zama masa bala'i, ta hana shi duk wani jin daɗi. Kai da baka da dukiyar, da baka samu dukiya irin tashi ba, ka fi shi jin daɗi, ka fi shi sakata sakata kawala, ka je inda kake so, a san da kake so, a yadda kake so. In ka ga dama ka hau abin hawa, in ka ga dama ka tafi a ƙasa, in ka ga dama ka hau mashin, in ka ga dama ka je ƙarshen itaciya ka yi shimfiɗa kai kwanciyarka a layin ku, ba wanda ya dame ka. Ba ka tsoron kowa, ba ka taɓa wa kowa ba, ba ka ɗaukar kowa ba. Ka kwanta sanda kake so, ka tashi sanda kake so. Wani kuma Allah ya tuna masa duniyar, amma ya kasa samun ushirin abin da kake samu na sararawa. Ga dukiyar, amma dukiyar ta hana shi bacci, ta hana shi bacci. In yayi sa'a a kullum yayi bacci awa 2 ko awa 3, to ya more a rana. Ba zai iya bacci da wuri ba, kuma da ya fara baccin wani abu na zuwa tunaninsa ko wani mafarki, wasu kuɗaɗensa sun rufito, shi kenan sai baccin ya yanke masa, ko wata harƙalla da ake cikin ƙullawa amma ta gamu da tangarɗa, yana tuno ta sai kuma baccin ya ɗauke. Kai kuma in ka fara nan shari sai an zo ana dukan ka da ƙafa, ka tashi mana, kai duk abin da ake baka ji ba, Allah ban ji ba, ai wani bacci nake mai nauyi, haka wani bacci da kake da shi mai nauyi. To a hakan ma watakila wannan baccin na awa 2 ko 3 sai ya sha ƙwaya, sai ya ambaɗi wacce ƙwaya zai iya yin ta, sai kwana 3 yana yawa a sararin samaniya. Ina nutsuwa? Kana sararin samaniya daga wannan airport An cira da kai baka awa ɗaya ka cira ka tafi wani, kai awa 7, 8, 10 a cikin jirgi. Kana sauka watakila mitin za a yi da kai bai fi na awa 1 ko awa 2 ba, can kuma wani wata ƙasar ana jiran ka, ka sake tafiya airport. Haka rayuwarka za ta ƙare. Rayuwarka a sararin samaniya ta yawa akan rayuwarka a bayan ƙasa. Ko tsuntsu ai yana ɗan saukowa ya yi. To wannan kaga azaba ce, azaba ce, amma Allah ya kakaba masa abu, ba yadda zai yi kuma, ba yadda zai yi. Kullum yana tunanin mahassada, macuta, da ɗan wani abu ya fara samun sai a ce sihiri ne, su kuma bokaye suna nan sun ɗana tarko, jira suke yi su ga kawai an fara cewa baya da lafiya, shi kenan suka yi masa farmaki. Dan guntun imanin da yake da shi su raba shi da shi. Sai ai wannan harka ta ku dole dole sai kuna zuwa wajen mu, sai muna shiga cikin sha'anin. Saboda haka rayuwarsa ta ɗamfara da wannan bokan. Duk sanda zai yi budget sai ya yi budget da boka, sai ya fidda kasafin boka, kuma bokan nan shi zai riƙa tsara masa yadda zai rayu, zai tafi wani guri ya hana shi, zai mu'amala da wasu mutane ya hana shi, baya son mu'amala da wasu ya ce sai ya yi, yana tare da matarsa ya ce sai ya sake ta. Haka zai yi ta tsara masa rayuwarsa yadda ya ga dama. Cikin dare zai iya cewa yana son ganinsa, ko me yake haka zai bari ya je ya ga bokansa, saboda in bai je ba yana tsoron wata musiba za ta faɗa masa. To wannan ba azaba bace. To yadda dukiya take haka mulki shi ma yake musu, haka wasu kuma mulki zai musu wannan azabar da dukiya take musu. Shine Allah subhanahu wataala ya ce wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Ashe kaga abin da ake so ka samu dukiya ta ƙwarai kuma ta zan a hannun mutum na ƙwarai. Ni'mal malu salih lirrajul salih, haka annabi ya ce. Ba dalla da dukiya ta ƙwarai ta halal a hannun mutumin ƙwarai, mutumin da dukiyarsa a hannunsa take ba a zuciyarsa ba, a hannunsa take amma zuciyarsa tana damfare da Ubangiji. Gashi dai ni'ima ta baibaye shi, a cikinta yake ko ina, amma zuciyarsa ba a cikin wannan abin take bindin ba, zuciyarsa tana ta ta'allaka da Allah. Ka duba matar Fir'auna, kowa da ya san mulkin Fir'auna. Alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Mulkin Masar ba a hannuna yake ba. Ka duba gidaje na manya-manya na alfahari, gidaje ne za a yi ƙasan su ruwa ne suke gudana, ruwa ne yake gudana. To duk wanda yake rayuwa a manya-manyan gine-gine na alfarma na Fir'auna, kana zaton cewa akwai wani abu na duniya da zai tsone masa ido? Duniya da ya gama samunta. Amma ka duba in imani ya shiga zuciya, duk wannan duniyar ko yawa ko nawa take ba ta rufe mutum ido. Baya jin ma cewa yana cikin wani jin daɗi in ba ganin shi yayi ya makotanci ubangijinsa ba. Asiya matar Fir'auna wadda ta yi imani da Annabi Musa alaihi salam da abin da ya zo da shi, ka duba daular da take ciki, amma cewa take rabbi ibn li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa mala'ihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Ganinta take a kurkuku take, wannan gidan alfarma din baya gabanta. Da ce Allah ka gina mun gida a wajenka. Wannan gidan da yake take ciki ba gida ba ne, gidan da take nema gidan aljanna ta makokanci Ubangiji subhanahu wata'ala. Ce rabbi ibn li indaka baytan fil janna, sai ta ce wa najjini min fir'auna wa mala'i.
Wa amalihi, afwan, wa najjini min fir'auna wa amalihi, ka kuɓutar da ni daga fir'auna da aikinsa. Wa najjini min alqawmi adh-dhalimin, ka kuɓutar da ni daga mutanen nan azzalimai. Ka duba inda take ciki, gani take a kurkuku take, duk wannan alatin zuciyarta Ubangiji take tunani. Saboda haka jin daɗin duk da ya zanto babu Allah a cikinsa, babu tunanin lahira, babu tunanin hisabi, to jin daɗin banza ne, kuma ta lalace ta Ubangiji. Allah ce ma arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Babu wata alƙaryar da za mu aika wani mai gargaɗi sai kaga masu jin daɗin garin wanda suke Allah ya albarkace su da dukiya ko mulki, sai sun cewa annabawa nan, mu fa mun kafircewa abin da aka aiko ku da shi. Wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Muna da 'ya'ya da yawa, muna da dukiya da yawa, don haka babu wanda zai azabtar da mu, babu wani maganar a azabtar da mu. Allah ce ka gaya musu qul inna rabbi yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ka gaya musu Ubangiji shine yake shimfida arziki ga wanda ya ga dama kuma ya kuntata ma wanda ya ga dama, amma yawan mutane la ya'lamuna, ba sa gane hakan, ba su san hakan ba, ba su san cewa yawan arziki da yawan dukiya da yawan 'ya'ya ba ma'auni ba ne, ba shine ma'auni ba. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa 'amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u ad-dhi'fi bima 'amilu wa hum fil ghurfati aminun. Allah ya ce wa ma amwalukum wala auladukum, da dukiyoyinku da 'ya'yanku ba su ne suke kusantar da ku zuwa gare mu ba, ba wannan ne zai sa ku zamo ‘yan fada a wajenmu ba, illa man amana wa amila saliha, sai dai wanda ya imani sannan ya kyakkyawan aiki, fa ula'ika lahum jaza'u dhaifi bima amilu. To waɗannan suna da sakamako ninkin ba ninkin saboda aikin da suka yi mai kyau, wa hum fil ghurfati aminun, kuma suna cikin aminci a gidajen benaye na lahira. Saboda haka wannan shine logic na Alqur'ani, shine mantiq na Alqur'ani. Alqur'ani baya bawa wato waɗannan maddiyat, abubuwan da idan ka yake gani ya taba na duniya, ba su yake bawa kima ba, ba su yake bawa matsayin ma'auni ba da zaka auna mutum da yawansu ko ƙarancinsu a tare da shi. Wanda kaga yana haka, to wannan bai san menene ma'auni na hakika. Ma'auni na hakika shine imani da kyakkyawan aiki, imani da kyakkyawan aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a zo da mutum jibgege, duk inda ya kai jibgege ya kai jibgege, amma a wajen Allah la yusawi inda Allah janaha ba'udha, bai kai fiffiken sauro a wurin Allah. Wannan girman nashi da girman jikin nashi da waye da tebar da tumbin da waye duk ba komai ba ne a wurin Allah, aikin banza ne. Abdullahi dan Mas'ud, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin makaranta Alqur'ani, mahaddata Alqur'ani tun a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama, da Annabi yake cewa ku yi karatun Alqur'ani kamar yadda Ibn Ummi Abd, Abdullahi dan Mas'ud yake karantawa. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa da na san a faɗin duniya, gabacinta ko yammacinta ko kudanci ko arewa, akwai wanda ya fi ni sanin littafin Allah, da na yi ɗamara na tafi in je in samu ilimi a wajensa ko ina ne. Ya tumbatsa harkar ilimi. Wata rana yana hawan itaciyar dabino. To shi mutum ne wanda yake ba shi da ƙiba, siriri ne, irin mutanen nan sirara. Sai abin nan ɗinsa a zaninsa da ya ɗaura, sai iska ta ɗaga, sai suka ga ƙaurinsa ɗan shafal haka.
Sai suke dariya, kasan abin da na tsokana. Shi da annabi ce kuke masa dariya? Ya ce to wannan ƙorin a lahira a mizanin ayyukan ƙwarai ya fi dutsen ƙori nauyi. Saboda haka ba girman ba ne, imanin ne da ya cika zuciya. Saboda haka za a auna mutum da aikinsa ranar gobe kiyama. Saboda haka za a zo da wani hukeken mutum, amma da yake zuciyar tasa sahora ma ce, babu ilimi, babu addini a cikinta, sai ya zama ba shi da wani nauyi shafal. Wani kuma za a zo da shi ɗan ƙerere, amma kuma da an ɗora shi akan mizanin sai ka ga mizanin ya yi ƙasa, ya cika mizanin. Shi yasa malaman suna cikin maganganunsu game da awo ranar gobe kiyama suka ce za a auna, za a yi awo na ayyuka, kuma za a auna masu ayyukan su kansu. Da kai da aikinka duk za a jifa ku a cikin mizani a auna ku. Saboda haka kakka ɗauka in kana da teɓa a nan ka ce za ta amfane ka a can. A aikin ka ne zai amfane ka, ba teɓar ka ba, ba nauyin ka ba. In ba da haka ba mutane ba sai su ta gina jikinsu ba don su je can da nauyi. To duk wannan yana nuna maka cewa ni'imar Ubangiji da yake bawa bayinsa a nan duniya ba ita ce take alamta yardarsa ga abin da suke yi ba. Allah ya bayyana cewa wannan wato wata talala ce da Ubangiji yake musu don ta ƙara laifuffuka akan laifinsu, amma tsammaninsu gaggauto musu da sakamakon aikin alkhairinsu yake, ihsani yake gaggauto musu. Ibn al-Qayyim a cikin Rawdatul Muhibbin yake bayani, yake cewa kullu ladhatin a'qabat alaman aw mana'a ladhatan akmala minha falaysat bi ladhatin fil haqiqa. Duk wani jin daɗi da zaka samu a nan, amma bayan ka gama jin daɗin fa zaka shiga wata masifa da wani azaba, ko kuma za a hana maka wani jin daɗin da yafi wannan da kake ciki, to wannan jin daɗin da kake ciki ba jin daɗi ba ne. Ce za ka ji daɗi, amma ana gama baka daɗin fa to za a jefa ka cikin azaba. To wannan jin daɗin na banza ne. Ko za a je da kai daɗi yanzu, amma akwai wani a gaba mai babba wanda ya ninninka wannan ninkin ba ninkin, ba ka same shi ba. To wannan jin daɗin da za a baka ne yanzu ba jin daɗi ba ne. Wa in ghalatat an-nafs fi al-ittidad biha, ko da zuciyar mutum za ta yaudare shi ta riƙa nuna masa ai kada ya bi babu, ka karɓi wannan ɗin, a zo baka karɓi nan ba kuma can ɗin ma a je ba kai. Fa ayyu ladhatin li akili ta'amin shahiyyin masmum yuqatti'u am'a'ahu an qarib. Ina jin daɗi yake ga mutumin da za a bashi abinci mai dafi, abinci ne daddada amma da dafi. Duk yadda ya ji daɗin abincin nan, daga ƙarshe sai ya yi da na sanin cinsa, domin zai je ya kakkatse masa, ya daddatsa masa ‘yan hanjin cikinsa. To ina jin daɗi yake a nan? Ka ci abinci mai daɗi amma mai dafi, daga ƙarshe ya daddatsa maka hanjin cikinka, ina jin daɗin yake? Ya ce to wannan shi ne jin daɗin kafirai da fasikai, da yadda suke wani ƙafafa da shi wannan jin daɗin a nan duniya suke ɓarna. Wa farahihim fiha bighairi alhaqqi wa marahihim, da suke ta wato farin ciki ba tare da gaskiya ba. Wa zalika mithlu ladzati alladhina ittakhadhu min dunillahi awliya, ya ce kamar jin daɗin waɗanda suka riki wasu ababan, wato wasu masoya ba Allah ba, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yadda suke son Allah. Fanalu bihim mawaddata bainihim fil hayatid dunya, a nan duniya suka ƙara samun danƙon soyayya a tsakaninsu saboda bautar waɗannan gumaka da suke yi. Sun mastahalat tilka lazzatu a'zama alamin wa mur wa amarra. Amma daga ƙarshe wannan jin daɗin ya rikide ya koma tsananin raɗaɗi, ya koma tsananin ɗaci. Wa min zalika lazzatul aqaid al-fasidati wal farah biha, ko mutumin da zai riƙa da zai rungumi miyagun aƙidu, yana jin daɗin waɗannan aƙidu, yana farin ciki da shi ɗan wannan aƙidar ne, saboda aƙidar ta halatta masa wasu abubuwa wanda addini bai halatta masa su ba.
Halatta masa auren mutu'a, shi kuma daman dan san mutu'a ne, saboda haka yana jin daɗi gare da ya shiga wannan aƙida. Ko ta halatta masa ya riƙa karɓar kuɗaɗen mutane ba tare da haƙƙi ba. To shi ma wannan jin daɗin zai zama na banza. Waladdatu ghalabati ahli al-jawri wal-zulmi wal-udwan, ko mutanen da suke azzalimai, ‘yan ta'adda, wanda suke ganin suna yin nasara yayin da suke kai farmaki cikin al'umma, suna kwashe dukiyoyinsu, suna kwashe musu dabbobinsu, suna kwashe mutane, suna karɓar kuɗaɗensu, suna ganin wani abu suke samu na jin daɗi. Wannan jin daɗin banza ne, kamar mai shan dafi ne ya gama shan dafin kuma ya daddatsa masa hanjin cikinsa. Haka nan wa zina wa sariqa wa shurbul muskirat, wanda yake zina ko yake sata ko yake shan kayayyakin maye, yana ga shi yana more rayuwarsa, to wannan yana shan dafi ne, daga ƙarshe zai daddatsa masa hanjin cikinsa. Allah subhanahu wata'ala ya ce, Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin cewa lam yumakkinuhum min zalika li khairin yuridu bihim, Allah bai ba su wannan damar ba dan yana nufin su da alkhairi. Kassa zaci haka, kassa zaci haka. Nusari'u lahum fil khairat, kassa zaci cewa dan muna son nufin su da alheri yasa muka ba su wannan damar, suke kai farmaki inda suka ga dama, suke cin galaba akan mutane, suke sace mutane, suke kashe mutane, suke sace dukiyoyin, suke sace musu dabbobinsu, suke hana su zaman lafiya, suke hana su zirga-zirga. Kas su zaci wannan damar da muka ba su suna yin wannan wani gaggawa ne muke ba su. Lokacin Boko Haram suna tsiyatakunsu, suna kakkashe al'umma a masallaci, a kasuwanni, a coci-coci, a hanyoyi. Duk sanda suka yi sai su ce alhamdulillah, Allah ya ba mu iko, wannan ba yin mu ba ne, wannan yin Allah ne, Allah ne ya kaza kaza. Tsammanin su nusari'u lahum fil khairat, wanda ba haka ba ne. Shine abin da Allah yake faɗa, ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairati bal la yash'urun. Qatada Ibnu Da'amatu as-Sadusi rahimahullahu ta'ala, kamar da Ibnu Kathir ya kawo a tafsirinsa, yana cewa a ƙarƙashin wannan ayar ya ce mukira wallahi bil qawmi fi amwalihim wa auladihim, wato an yi musu makaru, wallahi mutanen nan an musu makaru ta hanyar dukiyoyinsu da 'ya'yansu. Allah ce afa aminu makrallah fala ya'manu makrallah illa alqawmul khasirun. Yanzu sun aminta da makarin Ubangiji? Ba mu yi amincewa makaru na Ubangiji sai mutanen da suke asara. Shine ce mukira wallahi bil qaumi fi amwalihim wa auladihim. Yabna adam, ya kai dan adam, ya ce fala ta'tabirin nas bi amwalihim wa auladihim, kada ka auna mutane da dukiyar da suke da ita ko kuma da 'ya'yan da suke da su, kakka aukar su zaman maka ma'auni. Walakin i'tabirhum bil imani wal amal as-salih, ya ce ka auna su da imaninsu, ka auna su da kyawawan ayyukansu. Sannan Allah ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim.
Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun wal ladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
To Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wancan rukuni na waɗancan mutane waɗanda suke tsammanin duk da lalacewarsu da taɓarɓarewarsu da miyagun ayyukansu suna ta ganin alheri daban-daban yana zuwa hannunsu na duniya.
Su zaci cewa ana gaggauto musu da alkhairi ne, da sakamakon alkhairi ne. Allah ce bal la yash'urun, yace a'a ba su dai gane ba. To su wane ne haƙiƙanin wanda ake gaggautowa da sakamakon alkhairi? Su wane haƙiƙanin waɗanda suka gane? Su ne anan Allah yake bayani kuma. Sauraka an gama maka bayanin waɗanda ba su gane ba, amma suna ganin suna zaton sun waye. To ga wayayyen na gaske. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, lalle waɗanda suke da tsananin tsoron, suke cike da tsoron ubangijinsu. Wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun, waɗanda su ne suke imani da ayoyin ubangijinsu. Wallazina hum bi rabbihim la yushrikun, waɗanda su ne ba sa haɗa wani da ubangijinsu. Wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, su ne waɗanda suke bayar da abin da suke bayarwa, amma zukatansu na cike da tsoro, annahum ila rabbihim raji'un, cewa za su koma zuwa ga ubangijinsu. Ulaika yusari'una fil khairat, to waɗannan su ne suke gaggawa zuwa ga ayyukan alkhairi. Wa hum laha sabiqun, su ne masu rigegeniya akan aikin alkhairi. To kaji sifarsu. Ka duba ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, sai ya faɗi sifofinsu a cikin ayoyi guda 1, 2, 3, 4, sannan ya faɗi sakamakonsu aya ta 5. Kowace aya sai da Allah ya ƙara danganta su zuwa ga rububiyarsa. Duk aya sai ya ce bi rabbihim, innal ladhina hum min khashyati rabbihim, walladhina hum bi ayati rabbihim, walladhina hum bi rabbihim, والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. Wanda yake nuna maka cewa waɗannan mutane a duk cikin al'amarinsu tuna tare da Ubangijinsu. Shi yasa aka yi tunana ta rabbihim, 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 rabbuhum, rabbahum, saboda a nuna maka cewa babbar sifar da suka sifantu da ita shine kasancewarsu tare da Ubangijinsu. Ba sa mantawa da mahaliccinsu, ba sa mantawa da komawarsu zuwa gare shi. Allah ya yi bayani dalla-dalla a cikin waɗannan ayoyi waɗanda insha Allah su za su zama matashiyar karatunmu gobe. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda kuma muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.